Kashi na 14. Komai aka sa ma rana sai ya zo cikin ikon lillahi. Gashi dai bikin ya rage saura kwana 3. Yau mutanen Dubai suka sauka da iyalanta, ya Imran da ƙannensa Saifuddin, sai 'yar autan Mimi ta ci sunan mahaifiyarsu ma, wato Zara'u, shine ake kiranta da Mimi. Ummu kamar ta goya ni don tsananin murna ganina, ni ma haka nake ji don yinin ranar muna tare da ita, sai jana take wai ina surikinta ya zo ya kawo gaisuwa. Na ce mata me take ci na baka na zuba, zai zo har gida ya gaishe ta. Wasu irin kayan kicin ta zo min da su new modern, kai da ka gansu ka san an narkar da kuɗi wajen. Kuma abun jin daɗin ba ni kaɗai ba, har da sweetheart ɗina Salma. Na ji daɗin kayan sosai, na ta mata godiya. Ta dungure min kai ta yi wai miye na godiya, baccin hankinta ne matsayinta na uwa, kuma haka batun yake saboda Ummi na son mu, tana ƙaunar mu, ba ta jin tsadar abu in har mu ne za ta yi wa kan. Mimi tsarar mu ce, amma mun ɗan girme ta da shekara guda, amma in ka ganta zaka ce ita ce ta girme mu don girman jiki ne da ita sosai. Ban yi mamakin rashin ganin abin cikin ruhina ba, don daman na ji a jikina ba zai halarci ɗaurin aure na ba. Ganin kamar zan ji babu daɗi yasa na yi saurin kawar da tunanin haka a cikin raina. Da daddare dakta ya zo gaida Ummi, sai noƙewa yake tana masa dariya, don Ummi babu ruwanta da jin kunya, mace ma ke jin nauyinsa sosai. Anni ma bata jin kunyarsa sosai. Gida ya ɗauki harami don 'yan gidan su Anni sun zo, har da hajiyarsu da ƙanwarta da yayarta, sai hidima ke da su. Dangin maman Salma kuwa ba su zo nan gida ba, suna can wajen Inna. Hakan ya fi don sai a yi rigima, yadda na san su ba su da kirkin nan, ba su da haƙuri ko na kwabo. Gyaran jiki muke zuwa tun da ya rage saura sati 2, shi yasa ga mu nan, ko in ce ga ni nan na yi wata irin canzawa, don Salma ban san wacce take ciki ba, ta ƙi shigowa cikin mu ko kaɗan, ita da ƙawayenta su Rahaina kurin suke hidimar su. Har ƙararta na kai wajen Abu, ya ce in ƙyale ta tunda ta janye daga gare ni, ni ma in janye mata. Idan na ci gaba da cusa kaina wajen ta, za ta yi ƙoƙarin ganin ranki ya ɓaci, ni kuma ba zan so abin da zai taɓa ranki ba har a gama bikin ku ta alkhairi. Rungume ni Abu yayi na ina fashewa da kuka, don tun yanzu na fara jin kewarsa, ina jin sa har cikin ƙoƙon raina, yadda yake tattalin, yadda yake gudu duk abin da zai shigar da ni cikin damuwa. Lallashi na yake sosai, da ƙyar na yi shiru. Kallo na yake yana murmushi ya ce, "Kin yi kyau ta alkhairi Abu. Allah ya kawo ranar da ta alkhairi za ta zama babba, za ta je gidan miji ita ma." Sada kaina dai ina jin kunyarsa. Ɗago ne yana dariya ya ce, "Ki yi min alƙawarin kulawa da mijinki da danginsa da 'yan uwansa. Abu mai mahimmanci ma a ce mahaifansa, don hakan zai ƙara miki daraja da kima ga idonsu da idon duniya. Hakan ya sa mahaifiyarki kullum Allah yake ɗaukaka darajarta akan sauran mutane saboda ta tsaya kan dangina da mahaifana. Sujjada ce kurum ba za ta iya musu ba. Don haka ki zama jaruma mai jajircewa a cikin gidanki. Haƙuri shine babban jigo ga rayuwar aure. Idan kika riƙe shi kin gama dacewa. Sannan ki zama mai riƙe sirrin gidanki, sirrin mijinki, ba komi ake ji da bakin matar gida ba. Nasiha ta kenan wajen ki ta alkhairi. Ubangiji ya saka albarka a cikin rayuwar aurenku. Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri. Ki yi riƙo da addinin ki, ki riƙe ibada, duk abin da ya dame ki ki gaya wa Allah, shi zai jiɓanci lamuranki." Kuka nake don haƙiƙa nasihar shi ta shige ni. Na ji duk wata nutsuwa ta shiga, na ji hankali na ya nutsu da auren saboda kalaman Abu. Ya yi min addu'a, ya saka min albarka. Wannan ma kaɗai ya ishe ni, don kowace amarya, ko na ce budurwa, za ta so ta rabu da iyayenta lafiya yayin da za ta gidan miji su rabu suna sa mata albarka. Haka na fito ina share hawaye na. Ya Imran tun da ya ƙyalla ido ya ga ya Amina, shikenan ya zama kamar bindinta. Sai ta ɓoye idan za mu fito. Ya wani yo wani abun duk don ya hana ta samun sukuni. Ga ya Imran ba dai iya love ba, duk ya ruɗar man da ya Amina ta. Yau ne aka gama man gyaran jiki, gobe ne ɗaurin aure, don ni dai na ce ba na son kowane irin event sai an gama ɗaurin aure, sai a yi dinner gidan iyayen dakta. Mun shigo gidan kenan muka yi karo da ya Shahid, duk ya fita nutsuwarsa. Murmushi ne don duk ya yau ban bari sun haɗu da mutuniyar ba. Kallon mu yayi ya shamur, "Ina Asma'u?" Da yake kun san kwanan zancen, sai dai shiru saurin cewa, "Au, na fa manta ya Shahid, wannan wanda na ce maka yana son ta ɗin nan, ya Kamal cousin ɗinta, ya same mu wajen gyara, ana gama mata ya ɗauke ta. Ina ji sai an jima kaɗan zaka ga ta shigo."
Gani kawai na ya dafe kai cikin masifa yake ce mun, "Dan me zaki bari wani ya tai da ita wani waje bayan kin san amana momin su take ta baki? Eh, maza kira ta yanzu nan ta dawo." Mimi da ya Amina sabewa suka yi suna dariya ƙasa ƙasa don sun san idan ya gama ya gansu suna mishi dariya, ransu in yayi dubu sai ya ɓaci. Sake shan mun rai na danne dariya ta, na sake tunzura shi da cewa, "Ya na ce maka cousin ɗinsu ne, an san shi gidansu, ko ita momin na san ba za ta yi faɗa ba don an tsayar da ranar auren su bayan sallah babba." Wayyo, ku zo ku ga tashin hankali ƙarara kan fuskar Shahid. Cikin tsawa ya ce, "Sai ranar banza da wofi, aure aka yi musu da zai bi ta wani waje ya ɗauke ta? Iye, laifinki ne da kika ja ta. Maza maza nace ki kira ta yanzu nan ta baro duk inda take ta dawo, in ba haka ba daga ke har ita sai rayukan ku sun ɓaci." Ya bar wajen kamar zararre saboda dariya har dukewa nake. Lallai ya kamu over, haka nake so daman, dole ya sauke girman kanshi ya furta tun da shi ne namiji. Wayata na fido ina ci gaba da dariya ta na kira ta. "Plan ɗinmu ya yi, Husna, maza ki shigo kafin ya Shahid ya samo gidan nan, ya sa ma gidan nan bom ya tashi." Ina dariya, ita ma dariyar take, tace, "Ga ni nan tahowa, ina cikin taxi, dama na san za a yi haka, sai na iso ki ban isha." Kashe wayar dai ina dariya, saƙon dakta ya shigo, "Amaryar gobe, yau dai ɗaya a bar ni na zo na ga kwalliyar nan da ake ta yi kusan wata guda." Murmushi dai ina tura mishi sakonsa cewa sai ka zo. Ɗakin ya Amina nan ne madaddalar mu, can na nufa. Ina shiga ƙofar falon Anni na ji mun yi mungun karo da wani abu har wayana tana faɗuwa. Dukawa ne na ɗauko ta ina murza kaina, sai dai sanda zan ɗago ban ga kowa ba. Ƙirjina na ji ya ce dam saboda wani ƙamshi da ko mutuwa ne na dawo ba zan iya mance shi ba. Bin hanyar na da kallo, jikina yana ta wata irin rawa. To fa, wani irin sanyi jikina ya kamar an saka ni cikin firij. Ina waige-waigen hanyar da na ƙarasa cikin ɗaki, hayaniyar su ce kurin ke tashi ɗaki, suna ƙyalƙyala dariya suna mai da yadda kai. Kamar wanda aka zare kuzari da lakar jiki haka na ji ina sando na shiga ɗakin ina bin bango. Sulalewa ne ƙasa bakin ƙofar shiga bai yi wani ban ɗaki. Wani irin kyarma jikina yake. Wayata na ajiye kan madubi, babu wanda ma ya lura da ni saboda dariyarsu suke suna ta hirarsu. Rungume ƙafafuna ne ina ɗora kaina saman goyona ina sauraron bugun zuciyata. Ba zan iya cewa ga halin da zuciyata take ciki ba. Runtse idona nan ina ɗauke numfashina na wucin gadi ko zan daina jin wannan mayataccen ƙamshin, amma ina, kamar ma haɗe yake da numfashi na, duk sanda zan sheƙe sa sai na ji shi. Husna ce ta shigo tana sauke numfashi, duk suka jiyo suna kallon ta. Mimi ce ta yi saurin jawo ta. "Ya kuka ƙare?" Husna ma ta matsu ta ji wannan diramar. Hararta ta tana dariya. Ya Amina ta ce, "Ai dai kin jima baki dawo ba, kila ya Shahid bulala zai sa ya zane mu tas har amarya." Duk dariya suke. Husna ta ce, "Ina amaryar take?" Shiru ta yi gani na zaune bakin toilet na kuɗin da kafafu, duk wajen suka kalla. Husna ta ajiye jikarta ta yi so waje na. "Kairat, me ya haka? Lafiya kike? Yanzu fa muka rabu da ke lafiya lau, me ya faru daga baya?" Duk sun shiga damuwa, kowa so yake ya ji abin da ya same. Ta ya zan iya yi musu bayani? Me zan ce musu? Karo dai da wani mai kama da shi ko kamshinsa na ji? Wanne daga ciki zan faɗa? Na shiga uku na. Me haka zuciyata? Ya ina cikin farin ciki zaki yi min haka? Gobe ne fa ɗaurin aure na. In kika min haka kin zalunce ni, kin cutar da ni da masoya na. Please, na roƙe ki, ki fitar min da wannan masifar, ba zan iya ci gaba da jurewa ba. Ina son ci gaba da ganin farin ciki a fuskar iyayena. Ji suka yi kurum na fashe da kuka mai tsuma rai, su duka duk jikinsu ya yi sanyi don da jin kukan ka san me yinsa na cikin kunci da damuwa. Sai da na iyakar yi na sannan na yi shiru. Shiga sanyi. Shigewa toilet ne na shige cikin ruwan sanyi, ko sirka shi ban ba. Shaya ce ke ta zuba bisa kaina. Na yi minti 10 haka ina jin ƙarar waya na. Ya bi na cewa, "Wannan wankan ya isa haka, ga dakta nan na ta kiran ki yanzu haka zo zuwa yayi." Wani kullutu ne ya tokare min ga makoshi na, ji ne ban son ganin sa, bana son jin sunansa. Zafin da zuciyata ke min har ga jikina, duk wata irin masassara nake ji tana sauko min. Dole na jawo tawul na ɗaura na fito, kowacce ta kama waya sai yi take. Tsaki na ja na fara shiryawa. Doguwar riga ce na zira, na ɗan shafa lotion da body spray na zuba a baya ta har ƙasa, don ina sa dogon hijab. A rayuwata ina son shi sosai, ko cikin lefe na da aka kawo akwatinsu daban wajen kala 15. Wayar na ɗauko na fito compound.
Compound ɗin gidan na fito, motarsa na can a gefe guda, kasancewar filin wajen ba dai girma ba faɗi ba, mota 10 sai ta shiga har a samu sauran waje. Fitilar ya kunna don na gane shi ne. Tafiya nake kaina ƙasa ina jin babu daɗi, ba zan so ya ga damuwa tare da ni ba don ban san me zan ce mashi ba. Dole na gagaro murmushi na sa a saman fuskata. Buɗe min gidan baya yana murmushi mai kyau. Ya sha shaddarsa gizna sai ɗaukar ido take. Shiga nan ina sallamawa, "Alaiki salam gimbiya amarya da girman kujerarki. Amarya ba ta laifi ko da kin kashe ɗan masu gida." Ban san sanda dariya ta kunce min ba. Yana taya ni. Na ce, "Irin wannan kirari haka kar ka sa kaina ya fashe sa." Bata fuska yayi kamar ƙaramin yaro zai yi kuka. "Ba na ce ban so wannan saɗin ba, na ce miki da mun bar school to sa ta ƙare sai dai my only." Murmushi ne ina jin nauyin sunan sosai. Shiru ya ina wasa da yatsuna da suka gaji da kyau don mai ƙunshi musamman yayar Anni ta zo mana da ita ta zane mana ƙafafu da hannuwa sai ɗaukar ido suke. Hannuna kalla ce, "Baki ji wani miyau da ya wuce min ba? Ina son in son samu ne wannan 'yan yatsun in tsotse su." Ban san sanda na sa a bayata na ɓoye fuskata ba. Dariya yake sosai yana sake karkacewa yana kallo na. Ce, "Ai ni ban ma ga kwalliyar ba my love. Ki ɗan cire min a bayar in gani mana, wallahi tun da kika shigo ƙamshin ki yake ta dukan hanci na. Ni ko wuyan ki biki bani in shinshina." Wayyo kunya, kamar zan nutse don kunyar kalamansa. Shagwaɓa fuska ne na ce, "Please sir." Wallahi idan dai wallahi ɗakin da kin ida sai na cinye wannan bakin naki. Tunda baya jin magana sako. Shiru dai ina jin kunyar faɗar sunan da yake son in faɗa. Ji na ya ce, "Ina jin ki." Cewa na, "Please ka bari, in kana irin wannan guduwa zan yi Allah, ni kunya kake bani." Juyowa ya gaba ɗaya gabansa ya riƙo duk hannaye na. Ya ce, "Sa idon ki cikin nawa, yau kwana nawa rabon da na saki ido na, kullum kina min wayo gyaran jiki kike, to tunda an gama yau ki bar ni na more gani na please." Ya ƙarashe magana yana sumbatar hannaye na har wani limshe ido yake. Wani iri na ji don dakta akwai iya salon ƙauna. Jaya hannun na ina cewa, "Please me kake wa sauri, gobe ne fa." Murmushi ya ce, "Shikenan. Ai dai daga gobe an daina mai iyaka da halali halali na." Hira muka yi ta yi ni da shi. Duk wata damuwa ta da na taho da ita sai da ya kawar min ita. Dakta mutum ne mai sanyin hali, haƙurinsa mai girma ne. Tsawon tarayyar mu ban taɓa ganin ɓacin ransa, ko abu na yi mishi na ɓacin rai ba zai taɓa nuna min ba. Zai dai ce ki bar yin abu kaza babu kyau. Anytime ever moment. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Tabbas na san na auri dakta na gama samun komi. Duk irin halin da nake ciki muddin muka yi waya o muka haɗu bana sanin inda damuwar take rugawa. Tabbas maganar Abu gaskiya ce da ya ce dakta shine ya dace da ni. Ni ma na yarda na amince kuma a shirye nake na yi zaman aure da shi mai daɗi. Na yi ɗamarar faranta mishi har iyakar ƙarshen rayuwarmu. Za mu yi rayuwa mai kyau da yardar Allah. Haƙiƙa 100% na yarda da dakta ya zama mijina uban 'ya'yana. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Alkawarin Allah ya tabbata, Ummul Khair Faruk ta zama mata ga Dr. Muhammad Kasim tare da mata ga Shazali Yusuf da amaryarsa Ummu Salma Faruk. Dubunnan mutane da ba zan iya kwatanta muku iyakar adadinsu ba su suka shaida wannan auren. Amare sun yi kyau har sun gaji domin Kairat musamman Ummi ta yi hayar mai kwalliya daga Dubai. Kairat ta haɗu iya haɗuwa, sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Tun da labarin ɗaurin auren ya zo ga kunne na nake kuka ba don komai ba sai don kawai cewar yanzu fa na zama matar aure wacce za ta tashi daga gidansu zuwa gidan da zan fara sabuwar rayuwa da sabon mutane. Shin wace irin rayuwa za mu yi? Shikenan babu ni babu zama gidanmu kenan, sai dai na zo yawo. Lallai aure abu ne mai girman gaske. Ka duba abin da zai raba uwa da ‘yarta, ya raba uba da ‘yarsa, wani abu ne wannan in ba mutuwa da aure ba? Ina falon Abu an kira ni na gaisa da baƙinsa, na samu kyaututtuka har ban san iyaka ba. Ban yi zaton friend ɗina za su zo ba, sai gashi har da mazan department ɗinmu sun zo min ɗaurin aure. Durƙushe nake, na sha wani irin danƙareren lace sky blue da pink color, na sha takalmi na da jakata duk farare, sai mayafi na babba da aka rufa min bisa kaina. Har fuskata majina kurin nake gogewa don kuka tun ya zuwa da tun da sauran sati har bai fita. Tun ina yin kuka da sauti har ya daina fita da sauti.